Mace dai ba za ta tafi aikin haji ba, kowace irin tafiya mace bai halatta ta yi ba sai da muharraminta. Muna sakaci da wannan umarnin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce la tusafir imra'atun illa ma'a dhi mahram wala yakhlu anna rajulun bi imra'atin illa ma'a dhi mahram. Kada mutum yake banta daga mace sai shi a wurin da ba mai jin su ba mai ganin su sai tare da muharrami. Sannan kuma kada mace ta yi tafiya sai tare da muharrami. Akwai waɗanda suke cewa in tsohuwa ce babu laifi, ko in mummuna ce ba kyakkyawa ba duk babu laifi, ko kuma in tana cikin ayarin mata. A gaskiya duk wannan ba su da dalili ko ɗaya. A in mummuna ce ita ba akwai wani mummuna ba namijin, kuma ita tsohuwa ce ko ba akwai wani tsohon ba. Ahawai suka ce li kulli saqita laqita, duk abin da aka je fara akwai wanda kuma in ya gani zai tsinta. In wani na ganin shi bai damu da kyakkyawa ba, wani na ruwansa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada ne gaba ɗaya, wala tusafir imra'atun illa ma'a zi mahram. La tusafir imra'atun, kaga imra'atun ɗin nan nakira ce, ga kuma la annafiya, nakira kuma fi siyaqin nafi tufidul umum. Da haka duk wanda ya da'awar taksisi cewa in mummuna ce ta iya tafiya, in tsohuwa ce ta iya tafiya, in kaza ce za ta iya tafiya, to bai da hujja. Akwai wanda suke cewa kuma ta iya tafiya cikin ayarin mata. Dukkan su ne sun saba manzon Allah, su duka matan. Ko su goma suka haɗu a ce wai gurin ɗin su ɗaya sun saba manzon Allah, waccan ta saba, waccan ta saba, waccan ta saba. Dan kowace an hana ta ta tafi ba tare da muharrami. Kun fahimta da kyau? Kaga akwai waɗanda suke kuskure, ko da daga nan matarsa a ce suna zaune a Kano, su ƴan Katsina ne ko mutanen Ɗanbatta ne, za ta je ganin gida kawai sai ya kai ta tasha. Ya sa ta a mota, ya sai mata sabulun Sunlight da Enjoy da yan tsaraba da biredi, ta tafi gida a ga yadda su baba, a ga yadda su waye. Ka saba manzon Allah. Binta za ku yi ku tafi tare. Dan kuka je gida ka ga yadda iyayen kai, sai ka ce to za ka tafi rana kaza zan dawo mu tafi. Ko kuma ga kuɗin mota rana kaza wanta wane ko kaninta wane wanda yake mutum ne baligi mai wayo ya raka ta. Ina fata mun fahimta. In ya zo kuma zan bashi kuɗin motar komawa. Kar kuma ka zo ka ce kanin ka je ya ɗauko ta, kanin ka kuma ba muharramin ta ba ne. An haramta masa ya keɓanta da ita. Kar kuma daga nan ka ki tafiya kuma ka ce kanin ka ne zai kai ta. Duk ka saba Allah, in ka saba manzon Allah. Ko daga nan zuwa Ɗanbatta, ko daga nan zuwa Kazaure. An fahimta ko? Kar kuma ka haɗa ta daga ita sai direba. Dole kasance akwai wani muharrami. In ba muharrami to akwai dai wani wanda yake lalle kansu ba zai haɗu ba da direba. Yo, in ka aika wanda kansu zai haɗu ko me aka yi kenan? Ai kuskure ake wa mutum wai ya haɗa matarsa direba daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Maiduguri, daga nan zuwa, akwai ganganci da yawa. Wani daga nan zuwa Sokoto, ka san dai in suka tafi da safe daga nan zuwa Sokoto an kara kumallo, dole kuma za a buƙaci ban ɗaki dai kafin a je Sokoto. Kuma sai ta ce masa me? Ta ce tana jin bawali. Dan Allah wannan ko faɗa wannan ba akwai rashin mutunci ba? Matarka ta faɗa wani wannan kai baka jin kishi? Ba akwai rashin mutunci. Ko kuma shi direban ya tsaya ya taka birki ya ce yana jin bawali, duk ba akwai rashin mutunci ba? Ya kamata duk mu kalli waɗannan matsalolin. Ai yana daga cikin gatan da zaka yi wa matarka kawai ka tuka ta ku tafi tare. Amma da direba to shikenan, direba ya ja ku tafi tare. To amma me yin ranar kawai ka saki matarka ta tafi haka ita kadai? Saba manzon Allah ne.